Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Binta Garba Sale Novels TV, inda muke kawo muku littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 26. Ai sauraro lafiya. Numfashi ya ja game da miƙewa ya ɗauki key motar ya fita ofis nashi. Ma'aikatansa sai gaisuwa yake, amma ko inda suke bai kalla ba. Ya tayar da motar, gaba ɗaya baya ganewa kansa. Parking ya sannan ya nufi ƙofar apartment nasa. A falo ya tarar da Hafsat za ta shiga kicin. Da wuri ya rungume ta game da rufe mata ido. Ita kuwa Hafsat tana jin yadda zuciyarsa ke buga, da sauri ta yi breaking hug ɗin tana faɗin, "Baka da lafiya ne?" Komawa jikinta yayi a karo na biyu kuma lumshe idonsa, sai ita kuwa gaba ɗaya hankalinta ya tashi ganin yadda duk jikinsa yayi sanyi. "Please say something, Haidar, shirunka na bani tsoro." Breaking hug ɗin yayi yana mata murmushin da iya baki ya tsaya. A razana ta ce, "Jikin Amma ne?" Kai ya girgiza mata sannan ya zauna a kujera, yana hannunsa ya sa yana shafa cikinta ya ce, "Baby, I will miss you." Na shiga uku kenan, tafiya zai yi, ta faɗa a zuciyarta, amma a zahiri sai cewa tayi, "Tafiya za ka yi ne?" A'a, ɗazu mama ta kira ni wai na tura mata ke. Dariya tai tana nuna sa har karo na farko da ta irin dariya nan tana dukansa ta ce, "Shine ka zama kamar mara lafiya? I will miss you, my unborn child. Unborn child. Ni fa dama yau in ka dawo zan tambaye ka, amma tunda mama ta sauwaƙa min, bari na fara shiri." Cikin gaskiya da gaskiya ya kalle ta ya ce, "Ba za ki missing ɗina ba? Akan me? Gidan mu fa zan je, kwata-kwata yaushe na san ka? Kenan yarinyar nan tana nufin ba ta so na ko?" Ya tambayi kansa. Ita ko ɗaki ta wuce inda ta ɗauki trolley ta ajiye a falon nan, ta jiro kayanta ta fara shirya. Shi dai kallon ta kawai yake. Tana cikin shiri ya ce, "Yau kan ba za a bani abinci ba ne? Sorry, daddyn." Ƙarasa mana, daddyn waye? Kai ta girgiza tana faɗin, "Manta kawai." Sannan ta kawo masa abinci tana faɗin, "Yaushe ma kai breakfast?" Buɗe kulan yayi sai ya ce, "Ni ba zan ci wannan abincin ba gaskiya, na masu ciki ne." "To ya kake so ai?" An zo wajen yarinya, ba inda zaki. A zahiri sai ya ce, "Kin tuna ɗan waken da kika yi ran nan? Shi irinsa nake so." An gama oga. Ita gaba ɗaya murna take za ta gida. Da wuri ta shiga kicin ta haɗa masa ta kawo. Ci gaba da shirin ta tayi, tana gama ta rufe zip ɗin sannan ta ce, "Bari na shiga wanka." "No, zaki min stew, ki haɗa min wanda zan ci in kin tafi." To, tace. Shi kuma ya miƙe yana faɗin, "Bari na je masallaci, azahar na yi." Yana fita ta kira Baba Ladi a waya tana faɗin, "Dan Allah baba, stew nake so ki haɗa min, zan je gida Haidar wai sai na haɗa masa kafin na tafi." "In dai stew ne, akwai na wanda na gama ba da jimawa ba, yana cikin firiji yau, dan Allah ki ɗumama sai ki baya a kawo min." "To shikenan." Wanka na shiga na fito, tana fitowa ta ga stew nata a dining. Da wuri ta juye a phone nata sannan ta sa a fridge, ta koma ta yi sallah, daga bisani ta sa kaya. A daidai lokacin da ya shigo, dan ya tabbatar bata gama ba, da mugunta a fuskar sa ya ce, "Ke da kike haɗa stew ne kike zaune a nan?" "Ai na gama." "What?" "Relax," ta faɗa tana dafa kafaɗarsa sannan ta ce gaba, "Ina da tattasai na a soye, ga kuma nama a soye, so bai yi taking long ba tun da gas ne. Gaskiya ni bana son soyayyen tattasan, ki zubar da stew ɗin kawai ki min wani." Kallon sa da kyau ta nan tayi sensing Haidar baya so ta tafi ne, sai ta haɗa rai ta ce, "Me zai hana ka fito fili kawai ka ce ba zan je ba, ka bar wani making excuse? Ni fa ban ce ba." Ranta sosai ya ɓaci, sai ta parking kanta yana kallon ta dan hijab za ta sa, sai ya riƙe hannunta ya ce, "Zan faɗa miki reason da yasa bana son ki je gidanku." Shiru ta yi masa ne ya fara faɗa mata tun zuwan su ɗakin Aisha har faɗan da suka yi da Abdul da yanda ya wa iyayenta. Yana ɗago ido ya ɗora kan ya ga idonta sun yi jajir kamar wuta a wajen, ta ƙuruce tana faɗan, "Haidar, faɗa da yayana sannan ka ci mutuncin iyayena, ko haƙuri baka ba su ba. Baby, ki haƙuri, wallahi na san na yi kuskure. A gidan nan ba abin da iyayenka ba su yi min, har duka na suke, daidai da rana ɗaya na taɓa tanka musu, amma kai har gidanmu." Sai kuka ya ci ƙarfinta, "Baby, har zan koma na ba su haƙuri, amma baka son ka zub da ajinka ko? Na gode." Tana gama faɗa haka ta ja jakarta ta bar apartment ɗin tana goge hawaye. Falon gidan ta shiga domin sallama baba, nan ta ga Ƙila kwance a cinyar Umma sai shigowa shagwaɓa take. Ta duba ba a kicin, Baba Ladi nan ba ta nan. Wasu dai a gidan nan sai cinye mana abinci suke, wa ya sani ma ko juya ce. Dariya Ƙila ce tana faɗin, "Umma ai in tana yi ciki ma sai dai a tambaye ta inda ta samu, don mijinta ya fi ƙarfinta." Ta dai yasa ko kallon su bata yi ba, ta ji akwatinta ta fita. Umma ta ce wa gateman kada ya buɗe mata ƙofa. Haidar na kallon ta daga apartment nasa ya kira gateman ya ce a buɗe mata, ana buɗewa ta fice abinta. Sai da ta tabbatar ta sai da fuskar ta sannan ta shiga. Jikin mama ta faɗa tana murmushi, sai da ke gefe ta ce, "Mijin naki sai yanzu ya ga dama ya baki." Batan magana ta tana faɗin, "Shirye-shiryen me kuke yi?" Sauda ba kunya ta ce, "Lefe na za a kawo." "Ban gane lefen ki ba, in ce auren ya Abdul ne, dalla ba ni waje mara kunya kawai." Miƙewa Sauda tayi tana faɗin, "Bari na je wajen Aisha." Hafsat ku kallon mama tayi tana faɗin, "Mama, wai me ke faruwa ne? Wa Sauda za ta auren?"
Lawal. Haba mama, mutumin da baka san asalin tarsa ba, kwantar da hankalinki. Nan ta faɗa mata komai yanda aka yi, ta yi fa sosai ta yi murna, ta shige ɗaki ta tadda Aisha tana chatting, ba ta yi mata magana ba, ita ma ba ta yi mata ba. Fitar ta ke da wuya Aunty Bilki, Favorite and da Marjanatu da Fasi da kuma Hamma Nasir, sai sistan Abba guda biyu suka shigo a gidan. Ai da gudu Hafsa ta shige jikin Aunty Fati, Aunty Bilki. Mama kan mamaki sosai ya kama ta, ko da ku ce sai gobe za ku taso sai ga ku yau. Ba zata nake son yi ma Hafsat. Ai ko Saudat ma da gudu ta fito suka rungume juna, Sis Fati ma da Hamma Nasir. Hafsat ɗin ma hakan sai ta kasance. Hamma Nasir sai ai wallahi Hafsat kewa ku ya dawo da ni. Sai kuma Sis Fati ko sallama ba Hafsa a gidanku ne, ko mutum ya je sai a sare su da tambayoyi. Ke kuma da kin kyauta ko kira babu, yaushe layinki yake shiga aiki, ya kamata ki kira ni. Wai na amarya Abdul ɗin ne, bari na kira miki ita anti, cewa Sauda nan ta shiga ɗakin ta fito da Aisha. A amarya kam kyakkyawa Hafsat, amma tana kama da mijinki, cewar Murija. Ku huta za ku ji komai. Bayan sun huta sai mama ta faɗa musu komai har da turawa da aka yi a kashe Abdul. Nan ku Sauda ta ɗora da rashin mutunci da Haidar yawa Hafsat was not shocked tunda ya faɗa mata komai. To Allah ya kiyaye gaba. Yaushe yanzu a kawo lefen? Anti Bilki ta tambaya. Yanzu dai sai mun gansu don wai bayan sun Lawan ɗin ya kuban Najeriya sun koma Dubai da zama gaba ɗaya. Allah ya kasa lafiya. Duk da amin suka amsa. Hafsa ko ɗakin su ta shiga, Anti Bilki ta bi ta. Anti kin shigo kenan. Cikin zargi Anti Bilki ta ce, Hafsat me na gani a cikin ta? Gabanta ne ya faɗi ta ce, a ina? Hafsat ni fa ba yarinya ba ciki, kin san me nake nufi. Anti ban fahimce ki ba, cikin da ke jikinki nake magana akai. Ciki kuma? Kin ga kada ki raina min wayo, ko ya kalle ki da kyau ya ga mai ciki dan alamu sun bayyana. Kuka ta fara tana faɗin, dan Allah anti ki rufa min asiri kada kowa ya ji. Ban gane rufa miki asiri ba, garin yaya ya faru? Cikin kuka ta ce, tsautsayi. Tsautsayi shine kika ce na rufa miki asiri? Yaron na gida fa ya zo ya ci miki iyayenki mutunci, amma duk wani ɗin da na miki baki ji ba. Dan Allah anti kada ki faɗa wa kowa, ai har abban ki sai kin ji ko. Kuka sosai take. Anti Bilki ta sassauto ta ce, ƙarfi ya nuna miki? Kuka ta kuma fashewa da shi dan ba ta da bakin da za ta ce ita ta ba sa kanta bai nuna mata ƙarfi ba. Anti ganin haka sai ta ayyana a ranta ya ƙarfi ya nuna mata, sai Hafsat ta ce, ba zan faɗa wa kowa ba, amma yadda na gane kowa zai gane. Eh na yadda su gane da kansu. Ƙarfe 5 'yan Dubai suka iso gidan su Hafsa, nan Aisha da Sauda suka shige ɗaki. Anti Bilki, Murja da Sisfati sai Hafsa suka tarbe su bayan an kawo lemo sun sha. Aka fara shigo da akwatuna guda biyar, set uku masu kyau, pink, purple sai milk color sai kuma mai uku guda ɗaya. Albarka ake ta sa kowanne aka shigar da shi, wancan set uku da kuma mai uku guda ɗaya. Saudat da Aisha suna ɗaki, Saudat ta ce, Aisha mu leƙa mu ga guda nawa ne. Saudat ina tsoron kada mama ta ga mu, dalla ta window ne ba mai ganin mu. Nan suka fara leƙawa, da yake al'adar su ana buɗe aka buɗe aka yi ta sa albarka. Anti Bilki ta ce, abu yayi kyau, za mu iya buɗe wancan, ta nuna ɗaya mai biyar set uku. Wancan ba namu ba ne, Abdul ne wanda za a kai ma amaryarsa, Lawal ya ce a bashi kuma komai da ke ba namu ba ne, na Abdul ne wanda za a kai ma amaryarsa, Lawal ya ce a bashi kuma komai da ke nan akwai a can. Godiya sosai suka yi musu, nan suka Hafsa gaba ɗaya tana tako gudun kada a gano ta. Saudat ko rungume juna suka yi da Aisha tana faɗin, congrats Aisha, thanks. Ta ce a zuciyarta kucewa ta Hafsat kam a Saudat ba ta da kunya ba irin Hafsat ba. Ko da Abba yana da nuna masa aka ya ce, ni wallahi Alhaji Shamaki ya ban 2 million wai gudunmawa, ai Abdul ɗansa ne. Kowa muna nan Abdul ya kira Aisha a waya ce tunda akwai mutane da yawa a gidan ta same su a ɓangaren su hira, ba wanda zai gane ko ta je. Aisha saura ƙiris murmushi ta ce, ikon Allah kenan. Kayan sun miki kyau, ai kowa zan yi aura ba abin da zai yi, abin kowa zan aura iya abin da zai yi kenan. To faɗa me kike son a yi a auren, dan ni bana son biɗa. Baby na fi so da ta ce ita ma kamu da walima kuma kawai za a yi, dan na tabbata ma an bar ba ma ba zai bari a yi biɗa ba. Gaskiya ne kin san wani ba a'a sai ka faɗa Allah ranar ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Baby ka daina maganar nan, ai gara ki ce ma Hafsa ta yi miki shiri na musamman. Tsoro ne ya kama ta sai ta miƙe ta ce, bari na tafi kada a neme da murmushi ta fice, shi ko murmushi ya. Tana fita Aunty Bilki ta bata wuri da wuri ta wuce ta shiga ɗaki kuma ta tadda Hafsa kunya ta kama ta. Hafsa ta fahimce ta sai kawai ta bar mata ɗakin. Washe gari Abdul ya ce ma Hafsa ta shirya su je su ga gidan da Lawan ya bashi. Ai nan ta shirya a can gidan ba ta zuwa yawo, kullum tana gida. Kan ta gama shirin Lawal ya kira Abdul yake faɗa masa wani zai zo ya ɗauke su, akwai abin da zai nuna masa, ya amsa da to. Bayan Hafsa ta gama shiri sai sallami kowa, sannan aka kawo Prado baƙa ta fakin. Abdul ya gaya Hafsa suka shige gidan.
Suka shige mota, direba ya kai su wani katafaren gida abin kallo. Abdul ya baki ya buɗe, amma Hafsat normal take gani, don bai daidai bai fi gidan Saida ba to zai daidai. Bayan sun shiga gida yayi kyau, Hafsat ta gama samun gida. Saudat ta gama samun gida, Hafsat gidan Saudat ta yi kyau sosai. Eh wallahi ba ƙaramin kuɗi ya Lawal ya kashe ba. Excuse me, yanda ya kasa ya ce, juya Abdul ya ce, gidan fa naka ne ba na wani ba. Ban gane ba. Zai maka bayani. Aka haɗa su Lawal a waya ya ce, abokina, gidan shi ne niyyar baka tun farko saboda na san ba za ka karɓa ba. Abdul, gaba ɗaya friend na suna abota da ni ne don kuɗin babana. Kai ne mutum na farko da ka taimake ni sanda nake neman taimako ba tare da ka san ubana ba. Haɗuwar mu da ni haka za kuma tabbatar ko da ban san ka ba za ka iya taimako na, don haka riƙe gidanka kai da Aisha ne. Saudat kuma na gefe don a jere suke. Lawal, ban san da wani baki zan maka godiya ba. Adana godiya ka ran daren farko kai ma Aisha. Murmushi yana faɗin, yarinyar da tsoro na take ji. Lawal ɗin ma dariya ya, sai Abdul ya ga Hafsat na kallon sa, sai ya haɗa rai suka yi sallama, ita ko cewa ta kai yanzu kake ɗauki me ban sani ba. Bayan sun fita sai suka shiga na Saudat, komai iri ɗaya, kawai dai colour ne ya bambanta. Hafsat ta yi hotuna koma Hafsat, Aisha zo ki ga gidanki, inji Hafsat. Nan ko Aisha ta zo ta gani, Saudat ku cewa ta yi na hafa harara ta Hafsat ta sannan ta nuna mata. Hafsat na shiga ɗaki Aisha ta bi ta, ganin ta riƙe ta a zuciya ta ce, don Allah Hafsat ki yi haƙuri, na ki yafe min, amma na ji kunya sosai. Ba komai Aisha, amma kin yi babban kuskure da kika bar gidanki. Ke kanki shaida ce, can gidan ba abin da suke so sai kuɗi, in ji cewa Aisha. Yanzu kina ganin za ki iya rayuwa da Abdul kenan? Duk wuya duk rintsi yana tare da shi, dan ba abin da yafi wanda kake so ka auri wanda kake so daɗi. Tabbas kin yi gaskiya Aisha. Sai kuma ta ji ba daɗi Hafsat ɗin da ta tuno irin auren da suka yi da ita da Haidar har da iyayenta na cin mutunci. Ganin yanayin da ya sauya sai Aisha ta ce, dan Allah be open to ya Haidar, wallahi zaki sha mamaki. Saboda yana da sauƙin kai, dan Allah ki bashi dama ya nuna miki son da yake miki. Aisha, ni fa Haidar baya gabana, matsala ta cikin da ke jikina, ya zan yi duk yanda ƴan gidanku suka sani. Domin kina da ciki? Kai ta ɗaga mata wuri ta rungume ta tana faɗin, dole in kira ya Haidar in masa murna, amma dan Allah kar ki bari Umma ta sani da Daddy, in ba haka ba za su zubar ga waccan munafuka haƙila sai sun sa an cire. Eh, for now ba wanda ya sani daga ke sai Aunty Bilki ba. Kina nufin ya Haidar ma bai sani ba? Na isa ai dan maita sai da ya gane. To Allah ya raba lafiya, amin. Dan Allah ko Saudat kada ki faɗa, but wai ƴan gidanku ya kamata su sani. Aisha, ƴan gidanku za su cire ku cirewa za su gidan nan, mu kan ni za a yanke wa kai, musamman ya Abdul. Oh Allah, cikin da ya kamata a yi murna amma ɓoye su ake, wannan ƙiyayyar ba ta yi ba. Kin ga bacci nake ji zan yi, dan Allah mu kwana a gadon ki tare shikenan. Na Hafsat ta kwanta, Aisha wacce take Saudat ma yanzu ta shigo tana waya da Lawal ta kwanta, sai Murja suka kwanta tare, Sis Fati ce ƙarshen shiga. Aisha na cikin chat sai ta ga Mr. Naiden sun sati 2 da wuce ya ce ta yi mishi list ɗin abubuwan da take buƙata, to gashi an mata komai na aure. Tana buɗe message ɗin cewa ya ta turo account number zai bata kuɗin furniture. Nan ta sanar da shi an mata komai, ta tura masa hoton gidan da yake Abdul ya tura mata ta WhatsApp da kuma hoton kayan aurenta. Tace ina, ya ce ina Abdul ya samu gidan kamar haka da kayan auren nan? Gida bashi aka yi. Waye ya ka tambaya sa za ta yi maka, za ta faɗa ma. Shiru ya ce ya reply, na ga akwai furniture. Eh, yanzu me kike buƙata? Ya da kayan da yake a Dubai aka haɗo su, gown sun fi yawa, kuma na fi son English wear, so zan siya mai na fi son in son siya sai kuɗin kayan fitan biki. Dubai fa. Eh, na ce ka tambaya Hafsat za ta yi maka bayani. Okay, yanzu zan tura miki 3 million sai ki rabe ke da ƙanwar Hafsat ɗin, zai yi ko? Eh, tan shiru ya sai can ya ce, ina Hafsat, ta yi bacci? Eh, tun rashin jin daɗi ce. Ta ci abinci kuwa? Eh, tana ci, na manta, congrats. Ta faɗa yan gidansu ne? No, tsoro tana tsoro. Call me video call yanzu. Calling nata ya bayan ta gaishe su ta sa wai a fuskar Hassan nan yake nan take ji jikinsa ya mutu, bacci take peaceful nan ba kunya ce Aisha ta ɗaga masa rigar ta aka kwata kallon shafaffen cikin ta ya ce, "I miss the both of you." Sannan ya kashe waya dan ji yake kamar ya tsuntsu ya je ya ɗauko ta. I'm sorry, tabbas Hafsat na yi kuskure, amma insha Allah ba zan bari ba zan sake miki irin wannan ba, ko Daddy zai kashe ni, tunda Aisha ma ta iya fighting my love nata. Waya sai ya ɗauka ya ringa kallon fim nata na auren Akila wanda Aisha ta tura masa, tun a lokacin yake jin kewarta. Ɓangaren Saudat ma sun yi magana da ya kuma tura mata 2 million da su siya kayan fitar biki ita da Aisha. Washe gari Saudat take nuna Aisha, ita ma take cewa ai Abu yayanta ya turo mata. Sai Anty Bilki ta roƙi Abu cewa gobe za su je Kaduna, in ya so su yi siyayya, don gobe ba za su samu kaya masu kyau sosai ba.
Da ƙyar Abba suka je, Abba ya yadda suka tafi. Da Abuja suka so zuwa, Abba ya ce ba za su je ba, amma su je Kaduna tunda akwai addasa, kuma dama za ta zo auren, sai su dawo tare. Suna gama shirya da ya kira Aisha ya ce ta ba ma Hafsat waya, amma sai ta kira fa nan ya ce Hafsat nan take cewa Aisha take ce musu za su je Kaduna da Hafsat siyayya. Ya ce Aisha in ita kaɗai ce a ɗakin sa a hands free waya, ki fita ki bar mata wayar. Haka Aisha ta sai ce maman baby, har yau fushi ake da ni? Kallon wayar ta amma bata ce masa komai ba, ya ci gaba, na ji za ku yi tafiya, ki je, na baki izini. But kula da min da kanki da kuma abin da ke cikin ki. Kallon waya kaɗai take dan ba ta jin za ta iya magana. "I love you, bye," ta faɗa, ya faɗa ya ƙi, ita kuma ta ƙi tanka masa har ya kashe wayar. Fita ta ta miƙa wa Aisha wayar, suka yi sallama kowa suka kama hanya. Ba su isa ba sai dare, kowa ya gaji. Bayan sun yi wanka sun ci abinci sai suka yi ta bacci, suka kwanta suna bacci. A gari tun safe suka shirya fita, inda suka bar Anty Bilki na bacci don gajiya da ita gajiyar ta mata yawa, ga wacce ta je dan gidan su Hafsa, ga wacce aka ƙara mata. Da yake Aisha ta iya driving, sai ba haɗa su da direba ba, Lawal ne ya zaɓa musu plaza da za su je haɗe da boutique ce. Bayan sun yi parking sun shiga, nan suka fara sayayya, Hafsat na ta taya su. Bayan shiga su kamar minti 50 sai Anty Maryam ta zo, tunda mijinta ya dawo Kaduna da zama, ba su 2 months da dawowa. Cikin isa da ƙasaita ta shiga, security uku na binta a baya, don duk sati sai ta zo ta yi siyayya fiye da 1.5 miliyan. Tana shiga zagaye kawai ta hangi Aisha gefenta kuma Saudat cikin isa ta nufe suna cewa shashatawa so kin zaɓa ta gida su ne kin zaɓi zama da ƴan matsiyata kike yawo. Aisha dai shiru tai, sai Saudat ta girgiza kai. Nan Hafsat ko ta ɓullo riƙe da wani takalmin da ya mata kyau. Tana ƙoƙarin nuna musu daga Anty Maryam, to munafuka, kin wargaza kan gidanmu hankalinki ya kwanta ko ɓarauniya, kin saci kuɗin ƙanina kin kawo ta siyayya. Jin hayaniya yayi yawa shi yasa securities ɗin suka zo suka fara ƙoƙarin koran su Hafsat ɗin da Aisha da yake cikin plaza. Tunda ba wanda ya noticing ita ma ƴar Alhaji Munir ne. Ko da suka fita sai manajan ya ga sun yi shopping sosai kuma ba zai iya losing kuɗin ba, sai ya ɗan saki ya ɗan sauƙi ya ce su je su biya kuɗi. Bayan su suka bayan nan aka ce balance nasu 5 million karaf a kunnen Anty Maryam, sai cewa yau zan ga yadda za su yi su biya. Transfer Saudat ta, sai ji tayi sun ce ya shigo, ai bata ɓata lokaci ba ta shaƙe Saudat tana faɗin wallahi yau sai kun fitar da sauran kuɗin nan. Ki sake ni. Ba zan saki ba. Da ƙyar aka raba Anty Maryam da Saudat. Ana ta ba Saudat haƙuri, ita kuma tace ba za ta haƙura ba, sai ta kira Lawal ta ce wa domin daman ka san wulaƙanta mu za a yi shi yasa ka ce mu je wajen mu je, gashi har da ƙoƙarin koran mu. Sorry dai, ba mu security waya. Ta ba shi ɗayan ya ƙi karɓa, sai ta ba mai sauƙin kai, sai ji ce yana cewa sorry sir. Yes sir, gashi nan. Ya kai wa manaja. A farko ƙin karɓa ya, sai da ya masa magana sannan ya karɓa. Sorry sir, yanzu na fito domin mu sasanta abin. Shiru ya alamun faɗa ake masa, ya ce okay sir. Sannan ya ba sa da waya, nan ya dubi Anty Maryam ya ce madam, za ki iya tafiya, kuma daga yau kada ki ƙara zuwa plazan nan. Akan waɗannan matsiyatan kake faɗa min haka? Ka san waye mijina kuma ai ka san waye ubana. Look madam, ki fita kafin mu yi miki rashin mutunci. Har da hanyar fita ta kama Saudat ko kujera ta zauna akai tace next time ki tsaya iya matsayin ki malama. Ita fita ce tana mamaki, one phone call kawai yasa aka kore ta, ai Saudat bata yi kama da yaran masu kuɗi ba. To wa ta kira? A plazan kuma a ɓuya aka masu Saudat nan suka tafi. Plaza ɗin na uban Lawal ne, wanda bayan ya ga Lawal ya hankali sai ya mallaka masa duk wani business nasa da ke Najeriya. Anty Maryam tana komawa gida ta ce wa Dadi, ta kira Dadi tace take tambayar sa plazan can nasa ne, yace a'a. Tace kun bayi da hannun jari a buɗewa? Yace eh. Nan take ta kashe da ita duk zaton ta Haidar ne ya ci mata mutunci. Sasat kuma ba wanda suka faɗa abin da ya faru, washe gari suka dawo garin Gombe. Ranar da suka koma aka ba kowa tsarabarsa, don har da mama da Anty Bilki suka siya kayan fitar biki, kuma ranar ne aka fara gyare-gyare. Anty Bilki takan haɗa da Hafsat, tunda ya bi hanyar sa ai gara kawai ta gyara ta kada ya raina mata ɗa ba tare da sanin mama ba. Ɓangaren Aisha da Abdul kam tun ranar da Anty Bilki ta gansu take ta hana su sakewa gabaki ɗaya, sai dai ta kame kame. Yau ma cewa Aisha kam ta fita ne, oya tashi ka bani waje. Nan tashi ya miƙe yana mita, don wayan ma in sun jima ƙwacewa Anty Bilki ke yi. A gidan Dadi ko gata sosai Aƙila ke samu, don Umma ji take kamar ta maida ta ciki. Gobe kamun amare, yanzu kam sun yi kyau sosai, barin ma Aisha da take fara, haka ma Saudat ta yi kyau sosai, har su Hafsat ma duk sun yi, ba wanda su mama duk an ga an yi kyau, musamman mai makeup aka kawo musu, inda Saudat kam aiki ake sata. Ko aiki aka sata tana maƙale da waya a kunnenta suna waya da Lawal. Mama ko duk sanda ta ganta sai ta ce Saudat ban.
Bakin ce a baki lokaci ba, har yau fa ba mu ji amsar ki ba. Ita dai shiru kawai take yi. Wanka suka inda suka zauna aka fara musu make up. Wow, abun sai wanda ya gani, dan totally kamannin su ya sauya. Kowa ya yi su iri ɗaya, sai dai kowa da kalan nashi da ya zaba. Hafsat da yanzu ta fito wanka tana neman kayan Anti Bilki ta ce, "Zo mana ke ma a miki." "A'a anti, ki bar su anti." Kusa da ita Anti Bilki ta je, sannan ta raɗa mata. Ki daina ki kena kin sakewa cikin jama'a, in ba haka ba nan da nan za a dinga ka gane ki, ki rinƙa abu kamar su Aisha. Yaƙe ta sannan ta zauna aka fara mata, nan take duk suka yi kyau, kowa sai madalla yake faɗi. Aisha za ta yi mata hoto, ta ce, "A bashi kawai, don na san inda za ki kai." Dole Aisha ta haƙura, nan Hafsat ta sa kayanta, in ka ganta ka ce wata budurwa ce ba mata aure ba. Da yake Abba is discipline ya hana su su je hotel, a wani bayan kango wani bayan gidan su suka yi decoration, sai wajen yayi kamar an mishi kamar hotel ne. A gidan Daddy ko a social media suka ga invitation na auren ta ko ina da shi ke Lawal ne da shi nan. Anti Maryam ta kira Anti Zainab ta sanar mata, sannan ta ɗora abin da aka yi mata a plaza. Ta kuma faɗa mata kayan nawa suka saya, nan kuwa suka shirya tsaf tare da sa kayan da ya fi na Saudat tsada, sannan suka zo gidan Daddy, nan suka ce wa Umma, amma sai cewa ta ku barta ta je, duniya ce. Da haka Asma'u, Farida, Khadija suka shirya suka bi ta. Ita ko Aisha ko ta san komai yaya sai ƴan uwanta sun zo sun cin mata mutunci, amma aka kusa tashi bata gansu ba, sai ta ji ba daɗi, kenan ba wanda ya zo aurenta. Kirar ta aka yi domin ta ranar ta Hausa kawai ta hange su suna isar su ke da wuya suka fara harbin ta da bindiga, na duba ɗaya. Anti Zainab na faɗin, "Ba dai aure ba ne, ki je zaki gani, wai ke ki rasa wanda zaki aura sai talaka. Anti Zainab batta a ƙarshe a titi za ta kwana." Cewa Khadija. Anti Bilki za ta yi magana waje ya ɗau hayaniya saboda kidnappers da suka shigo. Aka dinga harbi, da ƙyar aka samu aka kama ɗaya. Ya ce an turo su su kashe Saudat ne su yi kidnapping ɗin Aisha. Haka guri ya hargitse, su Anti Bilki duk sun gudu gida. Haidar na jin abin da ya faru ya kira Aisha, nan ta ce lafiyar ta ƙalau, bata san shi problem nasa Hafsat bace, sai da ta ce ba abin da ya same ta yi ajiyar zuciya. Washe gari cikin gida aka yi walima, duk da security da Lawal ya kuma turowa, wa'incan kuma ana investigation wanda ya turo su. Cikin kwanciyar hankali suka yi walima su, don yanzu kowa tsorace yake. Ran Juma'a aka ce ranar ɗaurin aure, baban Murja shine wakilin waliyin Saudat. Aisha ko sun rasa wa zai zama waliyinta. Suna zaune kawai aka yi fakin Benz ja, sannan aka buɗe ƙofa. Haidar ne sanye cikin farar jamfa. Miƙa su Abba hannu ya bayan su gaisa ya ce, "Zan zama waliyin Aisha." Nan ko aka ba su sadakin ta ₦100,000 kamar yadda aka biya na Hafsat, nan aka ɗaura aure. Bayan an gama ɗaurin aure sai ya tsaya jikin motar, sannan ya ga Khalil, sai ya ga dariya sai shi da abokan, sannan ya nufe su da hannu ɗaya. Duk hannu ya ba su, sannan ya ce, "Ina son magana da shi kai." Kamar yadda Khalil ya mishi ranar ɗaurin auren Haidar ya Abdul ya mishi ranar ɗaurin aure, shi ma haka ya masa. Banza ya da shi, sai da Lawal ya mishi alama akan ya je, ya je nan suka keɓe. Ya ce, "Abdul, abin da na ran nan na san ba daidai ba ne, don Allah ka yi haƙuri." Mamaki ya kama Abdul, nan Haidar ya ci gaba da amana Aisha nan kuma na baka, don Allah ka riƙe ta hannu biyu kamar yadda na riƙe maka ƙanwa. Duk zuciya Abdul, na ce muku in aka ba su haƙuri shikenan. Sai ya yi murmushi ya ce, "Ba komai, ya wuce. Aisha kuma insha Allah zan riƙe ta da amana. Na gode," Haidar ya faɗa yana murmushi, dan yanzu a shirye yake ya zama ya ba ma kowa haƙuri in Hafsat za ta yafe masa. Ya juya zai tafi sai Abdul ya ce, "Ba za ka min wani kada na je kusa da ƙanwarka ba kamar yadda na maka? Ni ai ba irin ka ba ne. Na baka ita kyauta, ka dai faɗi gaskiya." "Gaskiya kenan, ka je, ni ma na baka ƙanwarta." Murmushi Haidar yana girgiza kai, sannan suka yi hugging juna, sannan ya masa fatan alkhairi ya tafi direct wajen Abba. Yana nufa ya durƙusa yana faɗin, "Abba, an tashi lafiya?" "Lafiya, ya gidan na duk suna lafiya. Daman na zo na ba da haƙuri akan abin da na aikata wancan ranar. Kar ka ji komai, ni ban riƙe ka da ba na ka je, na yafe maka." "Na gode sosai Abba, mama fa?" "Ka kira Hafsat sai ta maka iso." Da wuri ya ce, "Na manta wayata a gida." Da Nasir ya haɗa suka shiga. Da yake safiya ce sosai sai suka nufi cikin gidan. Shiga sake da wuya kuma idonsa ya faɗa kan Hafsat, ta tagumi tana zaune a bakin ƙofa. Me ke damun Hafsat kuma? Ya tambayi kansa har zai nufe ta, sai Nasir ya ce, "Ga mamman nan." Durƙusa ya gaishe ta, nan ya faɗa mata abin da ya kasa, sai ta ce ta yafe masa, ya mata godiya, amma ai kaf idonsa na kan Hafsat. Mu je ko dan Allah kai min magana da ƙanwarka. Shiru kawai Hamma Nasir ya, sai kuma ya nufi wajenta, a kunne ya mata magana. Tana ɗaga ido ta ga Haidar, sai ta miƙe da wuri ta ja bel a ƙofa ta nufe su. Tana zuwa ta ja hannunta sai ɗakin su ya Abdul. Me kake yi nan? Kallon ta yake, gaba ɗaya ta sauya, ta yi kyau da haske cikin sati ɗayan nan. Ka tafi ko dai ka zo ka tafi dai ko ka zo ka sake ciwon iyayena mutunci ne. Hugging nata ya, sai ta yi ajiyar zuciya, bai yi breaking ɗin ba, ya ce, "Auren Aisha na zo kuma na nemi gafarar kowa."
Ta ji daɗi amma sai bata nuna masa ba. Ya ce, "Tunanin me kike yi? Ko dai baki da lafiya ne?" Haidar, cikin nan na bani wahala kuma dole na ɓoye kada kowa ya sani. Ki ƙara haƙuri, yana ƙara 2 months dai shikenan, kuma ai kin kusa koma, kin ga can ba sai kin yi pretending lafiyar ki ƙalau ba. Shiru dai ta masa tana kwance a jikinsa, sai ce, "Zan tafi, kada Abba ya zo ya same ni." Break hug ɗin ta sai ya kalle ta, nan ko ya sa bakinsa cikin nata ya fara kissing, ita ma har da mayar masa da martani, dan tunda aka gyara ta ita kaɗai ta san abin da take ji. Daurewa kawai take. Suna cikin haka Lawal da Abdul suka sa kansu cikin ɗakin ba ko sallama, da wasu suka juya. Lawal na cewa, "Sorry dan Allah." Cike da jin kunya Haidar ya sake ta, sannan mata alama da kan cewa ta tafi, nan ta fita idon ta a ƙasa. Lawal da Abdul kuma ganin ya fita sai suka shigo. Ya Abdul na faɗin, "Haba malam, daga cewa na baka ko kunya babu, a cikin gidan surukai kuma za ku fara." Murmushi yana miƙa Lawal hannu suka gaisa, sannan ya ce, "I will take your leave." Dan suka raka shi har mota ya tafi. Da dare kuma aka kai amare gidansu. To masu sauraro, a yi min afuwa, a nan zan dakata. Mu haɗu a shiri na gaba. Na gode.